بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan markaz, markazin Nurul Islami, reshe daga Mu'assasatu Ahlul Baiti was Sahaba mai mazaunanta a nan Sokoto, a yau ranar Larba, daren Alhamis, ran 24 ga watan Safar, shekarar Musulunci 1441, wanda yana daidai da 23 ga watan 10, shekara ta 2019 miladiya. Allah ya nuhi da mun dawo kan karatunmu na Zadul Ma'adi fi Hadayi Khairul Ibadi na wasu 'yan watanni da muka tafi hutun sallah babba. Muna roƙon Allah Madaukakin Sarki bi mannihi wa karamihi ya yi muna jagoranci. Allah ya sa mu yi daidai, mu faɗi daidai, mu dace daidai, mu aikata daidai. Inda za mu tashi yau, mun shigo wurin ibada. Ibada ta farko za mu tashi harkokin sallah. Kamun sallah akwai tsalki. Cikin tsalki arwala ita ce aka farawa da ita. Kana bisani idan aka rasa ruwa sannan a yi taimama ko wani mai kama da haka. Saboda haka malam zai fara muna taimama. Malam ya ce faslun fi hadaihi sallallahu alaihi wasallam fil ibadati. Sannan ya ce faslun fi hadaihi fil wudu'i. Haka ne? Darasi na 89. Da wannan shine darasi na 89.
بسم الله الرحمن الرحيم. فصول في قال ابن القيم رحمه الله: فصول في هديه صلى الله عليه وسلم في العبادات. فصل في هديه صلى الله عليه وسلم في الوضوء. كان صلى الله عليه وسلم يتوضأ لكل صلاة في غالب أحيانه، وربما صلى الصلوات بوضوء واحد، وكان يتوضأ بالمد تارة وبثلثيه تارة وبأزيد منه تارة، وذلك نحو 4 أواق بالدمشق إلى أوقيتين وثلاث، وكان من أيسر الناس صبا لماء الوضوء، وكان يحذر أمته من الإسراف فيه، وأخبر أنه كان في أمته من يعتدي في الطهور، وأخبر أنه يكون في أمته من يعتدي في الطهور، وقال: إن للوضوء شيطانا يقال له الولهان، فاتقوا وسواس الماء. ومر على سعد وهو يتوضأ فقال له: لا تسرف في الماء. فقال: وهل في الماء من إسراف؟ قال: نعم، وإن كنت على نهر جار.
فصل في هديه صلى الله عليه وسلم في الوضوء. Fasali na shiryan manzo sallallahu alaihi wasallam a wajen arwalla. Arwalla ibada ce, shi yasa dole za a maida ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana sallallahu alaihi wasallam yatawadda'u li kulli salatin fi ghalibi ahyani. Manzo sallallahu alaihi wasallam a mafi yawan lokuta to kowace sallah yana mata arwalla, ko da yana ɗaya arwalla, in wata sallah ta zo yana da arwalla, bai shiga tolin bai komai ba, yakan sake arwalla akan istihbabi. Amma wa rubbama sallas salawati bi wudu'in wahidin. Amma so da yawa ko can ba a rasa ba, don ya yi karanci, can ba a rasa ba, yakan yi salloli da arwalla guda, wanda Muslim ya ruwaito shi, wanda Muslim ya ruwaito daga Salman ibn Buraida, daga babansa Buraidata, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, shi Buraida yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam salla as-salawati, yayi salloli guda biyar, duka salloli azhar, la'asar, maghribi, sha, subahin, ko subahin, azhar, la'asar, maghriba, sha'i, yawmal fathi, ranar da aka yi fatuhu Makka, yayi salloli bi wudu'in wahidin, da arwalla ɗaya. Wa masaha ala khuffaihi, kuma cikin ma duk wannan din shafa wannan arwallan ma da yi ya shafa akan khuffi. Magana khuffi za ta zo. Fa qala lahu Umar, Umar yayi masa magana game da haka: ya Rasulullahi, na ga fa baka yi arwalla ba azhar, la'asar, magariba, duk arwallar ka ita kaka amfani da ita, ko yaya kenan?
Ehin, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, shi Umar ya ce, laqad sana'ta al-yawma shay'an lam takun tasna'uhu. Ya Rasulullah, yau kai wani abu da baka saba, baka cika yi ba. Lam takun tasna'uhu, baka haka. Ashe kaga yawa arwalla manzo sallallahu alaihi wasallam kowace sallah shine yawaici, shine yawaitu. Amma tunda Umar ya tambayi, ya Rasulullah, yau ka abin da baka saba ba. Qal, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, amdan sana'tuhu ya Umar, da gangani, da gangani ya kai Umar. Wannan Muslim ya rawaito wannan hadisi, shi a cikin Muslim shine namba ta 277. Saboda haka ya halatta ka haɗe sallah biyu, uku, huɗu, gwargwadon mata yassara da arwalla guda, matsawar dai wani abu bai shiga tsakani ba wanda ka lalata ma arwalla, kamar irin bayan gida ko fitsari ko bacci. Don kaga ba a sallar isha'i da ba a sallar subahin da arwallar isha'i, har dai musamman in an yi kwana. Wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haka nan. Wa kana yatawadda'u bil muddi, Annabi yana arwalla da mudu, ma'ana ruwan da yake arwalla da shi shine kwatankwacin mudu. Alhamdulillah, ba mu da matsala ga mudu, mun san mudu. Wannan mudu nabi da muka awon zakka kono da shi, wannan cikon nan guda daidai, ina jin kamar ya dan dara a to ya kai fiyo wata, ya dan dara fiye wata ko kila fiye wata biyu ko suna cika wannan mudun fiye wata, wanga package wata da na leda kamar biyu ko, to misali dai ɗaya da rabi ko, to masha Allah, kamar haka nan. To ya arwalla da haka nan, mu saurara, taratan wasu lokaci, wani lokaci, wa bi thuluthaihi taratan, kuma ya yi arwalla da bai kai muddi ba, sai an raba mudu uku ya yi arwalla da biyu. In mala ya ce muna mudu ɗayan fiyo package wata na leda ɗaya da rabi, to kenan yana arwalla da package guda na fiyo wata, don ya arwalla da mudu, sannan ya arwalla da 2/3 na mudu. Kila gane. Sannan mi gashi nan ya ce wa bi azyada minhu tara, wani lokaci yana wuce mudu, kenan ya wuce leda ɗaya da rabi, kenan kila kai leda biyu ko, ya dai danganta. Shi yasa wannan malamai suka fidda wani fiqh, suka ce wa taqlilul ma'i bila haddin, a karanta ruwa, amma ba iyakance a ce sai quantity kaza dole ko ku sai kimani kaza kakka wuce shi ba. A ya dangantu. Wani kaga mai ciki wanda a hutawa, wanda a cikin lesi da zaman lahiya da komi da komi, ruwa yan kaɗan sun isai, ko ba haka ba? Yawwa, wani kuma wanda a cikin hayagaga da hadama da mi da mi, gashi nan dai sai ya wanke akallan ko kafa ta ɗai, kila sha mata fiye wata guda, kafa ta ɗai. To kaga ya danganta. Eh, saboda haka in kayi ga mudu yayi, in kayi ƙasa ga mudu yayi, in kayi sama ga mudu yayi. Kada dai a israf, shine ka'ida guda. Miya israf? Ka wuce abin da ka isakka, ko wani ya wuce abin da ka isa ta, shine israf. Mu duba mu gani. Malam ya ba mu wani ma'auni wanda a kila ba mu saba da shi ba, amma shine ma'aunanin mutanen da shine wa zalika nahawu arba'i awaqin bid Dimashqi, kamar uqiya guda biyar. Uqiya ma'auni na, ehin, kamar ga Turanci ka ce o irin kamar gram ko wani abu, ma'auni na. To kenan ya taba yi da abin da ka cika uqiya huɗu bid Dimashqi, uqiyar Dimashq ma'auni, ko kuma ila uqiyataini, wata rana yana ragewa har ya kai uqiya biyu, wa thalathin, wata rana kuma ya tsaya uku. Kenan yana uku su an mudu. A kula, sai muka ce yana ƙasa ga haka nan sulusaini, kenan sai ya zo ukiya biyu. Sannan wani lokaci yana ukiya huɗu, kenan mi? Kenan mudu biyu ma'auni na. Akwai Taqdirul Mayakili, littahi na nan Mu'assasatu Ahlul Bait was Sahaba ta taba hidda shi shekara 5 ko 7 da sun ka wuce, har an karantar da shi. Littafi na aka yi sauke shi, downloading ɗina ka sauke, mai magana duk abin da ya zo cikin Alkur'ani. Wani malami na, ina jin Rabi'u wani, Rabi'u wani abu, wani sunan malami na, yana littafin har muna karantar da shi in muka zo ga irin waɗannan matsaloli. Yana nan har yanzu akwai shi cikin library ta maktaba, ya kamata a hidda shi in mutane na buƙata a sake photocopy. Kusan ya ba da ma'aunai 40 waɗanda sun kai to ga harshen manzo sallallahu alaihi wasallam ko a cikin Alkur'ani. Akwai magana uqiya, akwai magana dirham, akwai dinar, akwai mud, akwai sa', akwai mithqal wanda ta hito cikin Qur'ani, mithqala dharra ko mithqala khardalin, mithqala dharrat, man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, da kuma mithqala khardalin can cikin hadisi, da dai sauran duka waɗanda suka zo irin qintar, wa ataitum ihdahunna qintaran, ya zo da qintar da sauransu, wa atun nisa'a sadaqatu hinna nihila, kaza kaza, duka suka tara wajen kalima Wani yan kai suka fito cikin Alkur'ani da hadisi, sannan ya ba da ma'aunayin su, ya ba da hadisan da suka zo ko ayoyi, sannan ya ba da ma'aunayin su, sannan ya converting ɗin nambobin ko ma'aunayin zuwa ga na zamani, giram ko weight ko wani abu, duk ya auna. Littafi na jayyid Qayyim jiddan, ya kamata a samai. To ya ba da wannan. Wa kana min aisarin nasu sabban lima'il wudu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da aka sun hada ma, yana cikin mafi sauƙi, mafi karanta bannan ruwa wajen arwalla. Annabi ba yana cikin wanda suka fi yawan karanta ruwa wajen arwalla. Shi yasa Ibn Abdul Barr a cikin At-Tamhid ya ce an so karanta ruwa, duk da dai ba wajibi ba ne. Yace in ka tamban karanta, ya ce kai karanta wadda in kai kasa ga haka nan ana cewa shahwata. Kun gane Hausat? To ka karanta kenan, karantawa da ta zo kasa ga wannan to ta zama shahwa. To ita had na karantawa. Yawaitawa kuma, yawaitawa ka wuce buƙatar ka, kamar da na ambata farko. Wa kana yuhadhiru ummata, kajiba, Annabi ya kasance yana tsawatar al'ummarsa min al-israf, daga faifayewa, min al-israf, daga faifayewa fihi, cikin arwalla. Israf shi ne ambata, wuce buƙata. Abu kaza na isa, mudu na isa, ka sa mudu biyu ko uku. Tiya na isa, ka sa tiya biyu ko uku. Ko ga abinci shi ne, wa kulu washrabu wala tusrifu. Israf wuce haddi, wuce buƙatar dan adam shine israf. Annabi ya hana haka nan. Wa akhbaru, Annabi ya ba da labari, ya habarta annahu yakunu fi ummatihi man ya'tadi fi tuhur. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan na cikin mu'jiza, ya ce cikin ƙarshen rayuwa ta ƙarshen al'amari, ƙarshen duniya, za a samu cikin al'umma waɗanda za su tsallake iyaka, ta'addanci a wajen tsalki. Ta'addanci a nan malamai duka sun ittifakin fassara shi wuce wuri, wuce wuri game ga arwalla. Hadisin wanda yake hadisin Abdullahi ibn Mughaffal ne. Abdullahi ibn Mughaffal sahabin tabi'i ne shi Abdullah. Babansa Mughaffal shine sahabi. Ah, sorry, shi Abdullahi shi as-sahabi, afwan, Abdullahi ibn Mughaffal sahabi na. Wata rana ya ji ɗansa yana addu'a, yana cewa Allahumma inni as'aluka al-qasr al-abyada an yamin al-jannati idza dakhaltuha. Ya Allah, ina roƙonka babban gini wari a dama ga aljanna. Wai sai ya auna inda ya kaso. Wari babba a dama ga aljanna. Sai uban ya ji yaron na faɗin haka ne, ce idan ni shiga, kuma idan ni shiga, ya Allah, ina roƙonka ƙaton gini, ƙaton gida wari a dama ga aljanna idan ni shiga. Faƙala, sai shi uban Abdullahi bin Mughaffal ce ai bunai, ka ba ɗana, ya kai ɗana, salillah aljanna, kawai ka ce Allah shi baka aljanna, kawai roki aljanna shikenan, an isan ma komi, roki aljanna. A al'ada aljanna ko irin hikimar da Allah sa cikin aljanna, ka shiga aljanna jan kai ka kowa, duk inda ka shiga ta kowa, ko da ko an hika ba ka ganewa. Saboda ka roki Allah aljanna, wa ta'awwaz bihi minan nari, ka ce Allah tsare ka daga wuta. Waɗannan su abin roƙo, ba sai ka tawa Allah describing ɗin wanda zai yi ma ba. Hin haka dai aka kama describing kamar kana duniya zaka ba injiniya aiki, kaga ba buƙatar yin wannan. Ka ce kawai Allah sani aljanna. Sai ya ce fa inni sami'tu, ga hadisin, ya ce kakkawa Allah irin haka nan, fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce saboda na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa innahu sayakunu fi hadhihi al-umma, ku sani wani al'amari zai kasance cikin wani al'umma tawa, zai kunu fi hadhihi al-ummati qaumun, wasu mutane za su kasance cikin wani al'umma tawa, ya'taduna fi tuhuri wad du'a, za su rinka ƙetar iyaka wajen tsalki da wajen addu'a. To kaga Abdullahi bin Mughaffal sahabi ya yi sanin abin da ya ruwaito. Abin da za mu karanta an Abdullahi bin Mughaffal ya fassara addu'a ka kama siffanta wa da ka kaso yana cikin ƙetar iyaka cikin addu'a ko? Alhamdulillahi, Qahtani ya kawo abubuwa guda 20 da yan kai, wanda ɗaya da duk cikin su kai ka ƙetare iyaka cikin addu'a. Akwai manyan manya waɗanda sun kafi waɗannan zama laihi. Shine mi? Shine tawassuli da wani abu wanda ba sunan Allah ba sifofinsa ba. Tawassuli da babba ga wanga wanda ya wanga laifi, roƙon wani wanda ba Allah ba cikin addu'a, roƙon wani wali ko wani shehi ko wani abu ya ma wani abu, ce babban shi babban laifi wanda Yana hidda mutum cikin da'irar musulunci. Mai bi masa shine ka roki Allah amma ba da sunayensa ba, ka ba Allah suna wanda ba nashi ba. To Allah madaukakin sarki ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. To in ka roki Allah da duk wanda ba sunan Allah ba, to ka ta'addanci. Daga ciki kuma ai Allah sake cewa qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahmana ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Saboda haka roƙon Allah da sunan da ba nashi ba ta'addanci na. Sannan ka roki Allah cikin addu'a, ka roki Allah amma ka hada Allah da wani, wato ka ce Allah don kaza, don wane, don mi, don mi, wanda kuma ka hada shi da Allah wanda bai da hada shi ba. Manzo sallah sai ambata mana, koko malamai sun tsamu mana cikin hadisai akwai abubuwa uku da aka cewa don kaza kai min kaza. Ana cewa Allah don sunayenka, duk sunayenka Allah kana cewa haka nan, ko siffofinsa, wannan ana tawassuli da su. Sannan kamar yadda malamai sun ka tsamu cewa ana tawassuli bi du'a rajulin salihin, ko ba haka ba, addu'a mutum na kirki na ƙwarai. Sannan ku tuna min uku, amalin salihun, ana addu'a bi amalin salihin, kai aiki na ƙwarai, Allah ka ce Allah don aikin nan, don sallata, don kaza, don kaza, Allah ka bani. Wannan malama akida sun faɗi haka nan. To in ba uku ɗin nan ba, duk wani abu za ka haɗa Allah da shi ka ce don shi yayi ma kaza, ko wane shi, ko mafihicin halittu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ambata, duk da akwai saɓani wajen malamai, amma kauli rajihi shine kai ta'addanci ga addu'a. A kula sosai wannan. To daga cikin abubuwan sun ka ambata, ya ambata wajen 20 da yan kai kamar na ambata. Daga ciki kai addu'a, kai roƙo na ta'addanci na Allah shi halaka wani, ko irin uwa ko uba su yi addu'a, mugun addu'a ga ɗansu, mata ta yi addu'a, mugun addu'a ga mijinta, miji ya yi mugun addu'a ga matarsa, kaza, irin waɗannan duk ta'addanci na. To daga ciki tsayawa kana wa Allah shehida, kana wa Allah bayani irin wanda haka so, Allah ba kaza ba, Allah ina roƙonka ta wani mahaukaci, ya Allah ina roƙonka dinari 99, in ka bani 1000 ban so. 99 ya kasu tsaya, in ya bashi 1000 bai so. To Allah ya tsare. To ba wannan ta'addanci na. To wannan duhuru kuma shine wuce iyaka ga tsalki. To wannan alhamdulillah mu'jizar manzo Allah ta nuna muna a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, ko da ka so kai, duk da dai ga wani hadisi zai zo ya kara muna bayani, amma akwai a yiwuwar ta'addanci ga tsalki, israfi bai samuwa da yawa. Amma irin yau mu da adda fanhuna, mi har gani mutum ya buɗe fanho pa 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 pa, kamun wani ya kara arwalla ya cika bokiti. Kwarai da gaske, in ma ba bokiti ba, tara bokiti kaga wani arwallan wani, kamun ya gama arwallan na bokitin nan ya cika. Bai da ma hikima ya buɗa shi wanda ya kamata, ko ya buɗa ya ruhe, ya buɗa ya ruhe, in ya buɗa shi har iyaka zai kai shi. To sannan kuma kada ce ma ya zo wanka in akwai shawa, ita kan drum na. To kaga duk irin waɗannan abubuwa, kaga duhur kenan, ta'addi fi duhur. To malamai sun fassara cewa wuce iyaka wajen arwalla ga tsalki, wajen bata ruwa, sawa'un arwalla ko wanka, yana cikin ta'addi. Wannan hadisi na Imam Abu Dawud ya rawaito, Imam Muhammad ya rawaito shi da Abu Dawud da Ibn Majah da Baihaqi da Ibn Hibban da Hakim, kuma hadisi na ingantacce. Saboda haka shi na ya ce nan wance wa akhbara annahu yakunu fi ummatihi man ya'tadi fi tuhuri. Abu Dawud da ya ce mun, amma Imam Muhammad ya rawaito shi, Ibn Majah ya rawaito shi, Baihaqi ya rawaito shi, Ibn Hibban ya rawaito shi da Hakim ya rawaito shi daga Abdullahi ibn Mughaffal. Shi ya ga ɗansa yana wacan addu'a, ya hana shi, ya ce akwai ta'addanci cikin addu'a, akwai ta'addanci cikin arwallah. Wa marra ala Sa'din, manzo sallallahu alaihi wasallam ya shuda akan Sa'ad, shi Sa'ad ibn Abi Waqqas, wa huwa yatawadda, shi Sa'ad yana arwalla. Fa qala lahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa la tusrif fil ma, kakkai israfi. Haka ma ya kawo shi Ibn Qayyim al-Jawziyya, amma hadisin wanda yake manzo sallallahu alaihi wasallam ya ga Sa'ad na arwalla, Sa'ad na faffaka ruwa, na zuba ruwa da yawa, sai ce ma hadha al-israf ya, ma hadha al-israf ya Sa'ad. Haka lafazin yake, ma hadha al-israf ya Sa'ad, haba Sa'ad, Haba Sa'ad, ni wannan israfi, wannan wuce, wannan bata ruwa. Eh, shi ko sa daga kamar ruwan da Allah hore ga kuma ruwa kuma har ma bata su aka yi ruwan ga sunan ma in kai unhwani ka bungule. Eh, ko na tsallake hadisi ko? A haka yake. Wa qal, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lil wudu'i shaytana. Cikin arwalla Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata muna arwalla tana da ma shaytan, yuqalu lahu walhan, shi aka ce ma walhan. Fattaku, inji Annabi, waswasal ma, ku ji tsoron waswasi na ruwa, ka zuba ruwa ka ga kamar ta ɗaya ba, ka koma bulala, ka koma zuba wurin, ka sake wankewa, ka koma zuba, to shi dan naka sa masu wasi. Ala kulli halin, duk duka malam da yana son ya ishara kan cewa barnar ruwa da israfi ba a so nai, shedan yana cikin masu kawo shi.
Lalle akwai hadisi wanda ya tabbatar da walhan, shine malam ya kawo Tirmidhi, kuma hadisi ne ya tabbata. Walhan yana kama waswasi ta zuba ruwa da yawa, ya kama waswasi ta waccan gaba baka taba shi da ruwa, baka taba ta da ruwa ba. Ya kama waswasi cewa sai ka arwalla kayan kura ka ji kamar kayan tusa, kayan rihi, duk sai ka dambale. To walhanu aka ce mai, shi yasa sai ka nemi Allah tsari. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata haka nan. Wa marra ala Sa'ad wa huwa yatawadda, manzo sallallahu alaihi wasallam ya shuda kan Sa'ad, Sa'ad na arwalla. Fa qala lahu, sai Sa'ad, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Sa'ad, la tusrif fil ma'i, kakka israfi ga ruwa. Ni ce wa lafazin hadisin yake cewa ma hadal israf ya Sa'ad, haba Sa'ad, wannan wuce wuri da ruwa, wannan wuce gona da iri, ko wannan bannan ruwa mi ashi. Faqal, sai Sa'ad ya ce wa hal fil ma'i israf ya Rasulullah, hadda abin ga da Allah hore mai ruwa a ci ana cewa an yi banna. Ya ga dai israf dai kamar dai tunda ba tona ba wani abu na kaza kaza ba, hadda ruwa. Qal, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, wa in kunta ala naharin jarin. Akwai israfi ga ruwa ko da kana bisa korama, ko da kana bisa teku, ko kana bisa teku ba ya ka kenan ba. To in ka ɗobo ruwan da sun ka ƙarhin arwallaka ka israfi. Ba cewa an kai sai in babu ruwan ba, a'a, komi yawan ruwan. Kaga bale ka ce kai hoho gare ka ba, kana da rizabuwa sannan kana tankin sama, ko ba haka ba, ko kan teku kake, in ka ɓata ruwa kai arwalla da ruwan da sun kafi karfinka, kayi laihi. Wannan hadisi hadisi ne wanda aka yi ta kai in kawo a ciki. Hadisi ne na daga cikin hadisan da Imamu Albani ya yi hukunci, ya sake wani hukuncin a cikin Irwa'ul Galili, ya yi hukunci kan hadisi yana da rauni, saboda cikin hadisin akwai mutum biyu waɗanda duk suna da rauni. Hadisin na ɗaya wanda yake Qutaybah a cikin Ibn Majah ya da shi, ya ce haddathna al-Musanna qala haddathna Qutaybah ibn Sa'id an Ibn Lahi'a qala haddathna Ibn Lahi'a an Huyayy an Abdurrahman al-Hubuli, ya kawo hadisi har zuwa ƙarshe. To wannan sanadi din ya ce daga Ibn Lahi'a sannan daga Huyayyu, to kan suna aka yi ta magana a cikin Irwa'u, kan suna Albani ya soki hadisin, ya ce mai da'ifi na. Na farko ya ce Huyayyu ɗin nan da'ifi na, ko kuma an yi saɓani a game da shi, wasu sun ce da'ifi, wasu sun ce thika. To ko da ɗin kaga akwai yiwuwar ya zan da'ifi, to ko da kuma sahihi na, akwai Ibn Lahi'a ciki. To sai ya soke hadisin, ko ya ce hadisi da'ifi na. Amma lokacin da karatu ne karu a cikin silsila tashi as-sahiha ta shida, ya koma bijiro da wannan hadisi, ya koma darasa ta darasa mai zurhi mai hwaɗi, wadda idan baka samu wata bayan ba to zaka soke hadisin. Shine mi shine sai ya dibi Huyayyu a duk malamai da suka yi maganu kan shi, sai ya ga cewa saɓanin saɓani na wanda bai hissai daga hadisi ne za hasanu, ba saɓanin da an kai na rauni ko rashin rauni na cewa hadisi ne zan da'ifi ba, a hadisi ne zan ba sahihi ba, hasanu. Mun fahimci wannan ko? Saboda haka sai Ibnu Adi a cikin Kamil ya wata magana, ya ce Huyayyu ɗin nan hadisi ne ingantacce na da shar in dai wanda ya roto gare bai da illa. A kula sosai, in dai wanda ya roto gare bai da illa, in ba can illa take ba, in dai hadisi ya kai Huyayyu daga Abdurrahman ibn Hubuli, Abdurrahman al-Hubuli, to hadisi ya tsallake. To sai Albani ya ce to kenan yanzu ba Huyayyu adda matsala ba ko, saboda illa Huyayyu ta wuce. To Ilahi'a, Ibn Lahi'a, Ibn Lahi'a thika ne, mutumin kirki ne, kaza na kaza na kaza na, duk sifofin karɓa hadisi sun tabbatu garai. Matsala ta guda, rubuta kai bai hardace ba, sai gobara sai sun ka ƙone littafan, ba yi marus ba. To duk abin da ya basuwa ga har da ana shakku ne. To kuma ya ci gaba da karantarwa. Amma malamai, kun san malaman hadisi akwai bai diddiki, akwai waɗanda sun yi karatu ga Ibn Lahi'a tun sadda yana buɗe littafi ya karantar da su, amma tun sadda littafai ne sun ka ƙone, sun ka kakkaɓe, sun ka taya su, ba su koma karɓa wani hadisi gare ba. An samu abadila guda uku, Abdullahi bin Mubarak da Abdullahi bin Yazid al-Muqri da Abdullahi bin Wahabin. Waɗanga abdalloli guda uku, ba abdalloli cikin sahabbai ba, abdalloli cikin ruwatu. Waɗanga abdalloli guda uku, Abdullahi bin Mubarak, Abdullahi bin Yazid al-Muqri, Abdullahi bin Wahabin, su ba su koma sun kai karatu ne bayan ƙone littafai ne. Kan haka hadisan su lahiyayyuna. An fahimci haka nan. Haka duniyar karatu ta sani. Imamu Zahabi, shugaban ilmin rijali, ya kwakwalo guda, ya ce akwai Qutaybatu ibn Sa'idin, Uku ɗin nan, huɗu, uku ɗin nan tare da Qutaybah ibn Sa'idin, muddin kaji sun ce daga Ibn Lahi'a, to riƙe hadisi ingantacce na. An fahimci wannan? To wannan hadisi ya yake? Imam Ahmad cewa yi haddasna Qutaybah ibn Sa'idin qala haddasna Ibn Lahi'a. An fahimta? Ashe kenan tunda Imam Ahmad haka ya ce, to kuma Qutaybah ibn Sa'id yana cikin abadila guda uku da shi na huɗu wanda in sun ka karɓo ga Ibn Lahi'a hadisi ingantacce na. To magana Ibn Adi da ya ce Huyayyu hadisi ne lahiya lau, in wanda ya karɓo gare thiqa na, to Ibn Lahi'a thiqa na in dai abadila da Qutaybah sun ka karanto gare. An fahimci wannan ko? Kan hadisin, hadisi ya inganta, bai inganta ba? Ya inganta. Abinda sa nitsa wannan bayani, zaka ji a jima kaɗan kana ji wani ya ce da'ifi na, to bai gane ba. An gane? Bai gane ba. Kan ma hankalinka ya tashi. Hadisi lahiya lau yake. In ya ce da'ifi na, ka ce mi an matsala. Da ya ce Ibn Lahi'a, aka kaɓe te ka kasan matsalar. Ko ba haka ba? Ka gane karatun. To Allah ya sa mu gane. Hadisi ingantacce na. Qala wa hal fil ma'i israfun? Qala na'am wa in kunta ala naharin jarin. Shin cikin ruwa akwai israfi? Yace ƙwarai, kana wuce wuri ko da bisa teku kake ko korama aka ce ko? Ibnu Majah haka ya kawo, Ibnu Majah ga namu wajen takhariji ko? Amma sa Imamu Ahmad. Duk in baka sa Imamu Ahmad baka samu waccan fa'ida ta Qutaybah ibn Sa'id. Don shi Ibnu Majah cewa ya haddathna Muhammad bin Musanna. To Muhammad bin Musanna thiqa ne, yana cikin rijal Bukhari wa Muslimu. Amma ba a sa cikin waɗanda in suna karɓo ga Ibn Lahi'a hadisi ingantacce na, ba a sa shi ba. Saboda haka ba ka gane wannan matsalar. Amma in ka ɗauko na Imamu Ahmad, sai Imamu Ahmad ya ce haddathna Qutaybah ibn Sa'id qala haddathna Ibn Lahi'a, kaga sai ka warware matsalar. Allah samu gane. Wa sahha.
وصح عنه أنه توضأ مرة مرة ومرتين مرتين وثلاثا ثلاثا وفي بعض الأعضاء مرتين وبعضها ثلاثا.
Wancan sanadi wanda ambata, Huyayyu ibnu Abdullahi daga Abi Abdurrahman al-Hubuli daga Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi radiyallahu anhu. Cikin hadisin kenan Qutaybah ibn Sa'id, Abdullahi ibn Lahi'a, sannan Huyayyu ibn Abdullahi, sannan Abu Abdurrahman al-Hubuli, sannan Abdurrahman Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi alaihi rahmatullah ko radiyallahu anhu, da yake sahabi na ko radiyallahu anhu. Al'ada ta sahabbai ko al'ada ta bayan Allah magabata malaman hadisi, duk wanda as-sahabi radiyallahu anhu, shi wanda ba shi ba suna ce mai rahmatullah alaihi ko rahimahullah. Wasaha hadisi ya tabbata anhu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam annahu manzon an tawadda, manzon Allah ya arwala marratan marratan, shudi shudi, ma'ana ko wacce gaba ya wanke ta sau ɗaya. Wannan ya tabbatu ko? In kuka diba ma da yake alhamdulillah arwala alhamdulillah ta zaunu, ko ba haka ba? Duk tsohin musulmi in ji wani ka ce kai algawa ta malaman ka yi sauran gama arwala, ce haba ina kai da tsohon musulmi. Yawwa, tsohon musulmi arwala ya ta kai. To duk tsohon musulmi muke, Allah alhamdulillah. To saboda haka mun san ko da ƙaramin littafin ka ɗauka na sifatu wudu'in nabi, ai mun san shi, dan ƙaramin littafi na Fahad bin Shuwaib, yana kawo ma hadisan. Saboda haka wasu abubuwa sai mu jaɗe mu wuce. Akwai hadisan na fidda su, amma dai tsaya muku karanto hadisin tahsilul hasilina, ana faɗa ma abin da ka sani. Wasaha anhu annahu tawadda'a marratan marratan, ya arwala shudi shudi, wa marrataini marrataini, ya arwala shudi bibiyu, wa thalathan thalatha, ya uku uku. Wannan duk alhamdulillah ba mu da matsala game da shi. Wa fi ba'd al-a'dha, ga sashin wasu gabbai, to akwai nan wagga magana, akwai marrataini wa ba'dha thalatha. In kuka diba hadisi Imam Malikin, wanda hadisin da Imam Malik ya rawaito, Bukhari da Muslim sun rawaito shi, amma Imam Malik, sannan hadisin da haka ma Abu Dawud ya rawaito shi na Abdullah ibn Yazid, Abdullah ibn Asim ibn Yazid, Abdullah ibn Zaid ibn Asim radiyallahu anhu, sahabina, ya gwade wa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi arwalla. A cikin riwayar Muwadda, in ka ɗauko ta Muwadda wadda take, ya ce gasala yadayhi thalathan wa tamadmada wastanshaqa thalathan wa ghasala wajhihi thalatha wa ghasala yadayhi ila almirfaqaini marrataini marrataini. In kuka diba a ƙarƙashin kusan mun Muwadda, mun dai wurin ga ko da mu gama ta ba dai mun yi nan, ko ba haka ba? Yawwa. To nan din in muka diba cikin ƙarƙashin masu sharhi sun yi maganganu da yawa, amma kaulin da ya dai daɗi wanda ya ba mu dama mu yi sauri mu wuce shine ashe yana halatta a cikin kirkirge gabbai kawa wani uku, kawa wani biyu, ya halatta. Ya halatta kai ɗai ɗai daga farko har ƙarshe, ya halatta kai bibbi bibbi ga farko har ƙarshe, ya halatta kai uku uku daga farko har ƙarshe, ya halatta cikin arwalla wata gaba kai mata uku, wata gaba kai mata biyu.
Shi hadisin haka ya nuna, kuma haka duk mafi yawan shuruhu masu sharhin wannan hadisi haka suka nuna, duka masu sharhi. Sai dai shi hadisin kuma in ka hasa shi ga hwaihwai, ka kai wa masu hadisi su ilmin hadisi tsuratai, sun yi wasu maganganu na cewa in hadisi ya zo ana dibin ruwaya da ta yawa. Akwai wanda sun karanto hadisin ɗin nan shi din karan kainai sun ka waɗi wa gasala wajahu thalathan wa yadayhi thalatha, uku uku kenan, ba biyu uku ba. Ki da kun fahimta. To sai wasu malamai suka sa ido na cewa to su sun yi yawa masu rawaito hadisin haka, saboda haka sun zan shine hadisi ma'ruf ko shine hadisi asah, wancan kuma akwai shizuzi. Amma ala kulli halin, a gaskiya wannan dai malamai ba su goyi bayan wannan ba, sun goyi bayan cewa wa yajuzu mukhalafatu fil adad, ya halatta a sabanta wajen kirge, wata gaba kai huɗu, afwan afwan, wata gaba kai uku, wata gaba kai biyu. Allah samu gani. Wa kana yatamadmad.
وكان يتمضمض ويستنشق تارة بغرفة وتارة بغرفتين وتارة بثلاث، وكان يصل بين المضمضة والاستنشاق فيأخذ نصف الغرفة لفمه ونصفها لأنفه، ولا يمكن في الغرفة إلا هذا. وأما الغرفتان والثلاث فيمكن فيهما الفصل والوصل، إلا أن هديه صلى الله عليه وسلم كان الوصل بينهما، كما في الصحيحين من حديث عبد الله بن زيد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم تمضمض واستنشق من كف واحدة، فعل ذلك ثلاث، وفي لفظ تمضمض واستنثر بثلاث غرفات. فهذا أصح ما روي في المضمضة والاستنشاق، ولم يجئ الفصل بين المضمضة والاستنشاق في حديث صحيح البتة، لكن في حديث طلحة بن مصرف عن أبيه عن جده: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يفصل بين المضمضة والاستنشاق، ولكن لا يروى إلا عن طلحة عن أبيه عن جده، ولا يعرف لجده صحبة.
Wa kana yatamadmad, annabi ya kasance yana kurkurawa, yastanshiqu, yana shakawa, taratan wani lokaci bi garfatin, kamfata guda ya kai musu shikenan. Can in mun ka ce maratan maratan ko, to har da in ya zo wajen kurkura da ya kamfato ya sa ga baki ya fufufufu ya shaki ya ya ce ya wuce nan, kamfata guda. Sannan wata ratan bi garfata ne, wata rana kamfata biyu ya ɗobo ya sa ga baki fufufufu ya zubar ya shaka ya ya ce ya koma ɗobowa, kamfata biyu, wata rana sai na uku. Gashi nan wa taratan bi salatin. Amma a kula karatun fa, wa kana yasilu bainal madmadati wal istinshaqi, ya kasance yana hada tsakanin kurkura da shakawa, ba kurkura ruwanta daban shaka ruwanta daban ba. A ɗiba guda shi aka kurkurawa da shi a shaka da shi. Shi na fa ya akhudhu nisfal garfati li famihi wa nisfaha li anfihi. In ya kamfato rabin ta a baki, rabin ta a hanci, haka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wannan sosai. Wannan karatun an shaji ne, wannan duk an san shi. Wa amma al-gharfatani wa thalath in wala yumkinu fil gharfati illa hadha. To mun san inda an ka ce kamfata guda yake, inda yake guda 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 har ƙarshen arwallate. To mun san in an ka ce kamfata guda babu za a yi in ba haka nan ba ko, da ka kurkura da rabi ka shaka da rabi. To amma al-gharfatani wa thalath, amma uku ga uku an ka ce inda ya kamfata uku ko inda ya kamfata biyu biyu ko uku, to kaga fa yumkinu fihi mal faslu wal waslu. A hankali fa, ba riwaya ba, a hankali in mun sani to yana iya kai wanga daban kai wanga daban. In uku za ka yi, kana ɗobuwa ɗiba ta farko ka sa ga baki ka kukku ka tusuwa ka kurɓe duka. Ɗiba ta biyu sai ka shaƙa ka hace, ba sai ka ta shikenan ka yi bibbiyu ko ba haka ba, ka yi guda guda ga kowace gaba, amma ka raba ko. Inda mun ka ce kamfata guda ya kai ga hanci da baki, to guda an san dole guda ta zai ka rabawa. Amma in mun ka ce biyu ko uku, a hankali yana ɗaukar kila kowace ya bata kamfatatta, kuma yana ɗaukar a kowace kamfata ya unwani da ita ga hanci da baki, zai ɗauki haka nan ko a hankali wa mu kula sosai. Illa anna hadayahu, sai dai a karatu shiryan manzo sallallahu alaihi wasallam kana wasu bainahuma, sadarwa ya kai. Ko uku din kaji an ce a kamfata uku ko kamfata biyu ga karatu kan na ƙwarai, to annabi sallallahu alaihi wasallam ga hanci din, baki da hanci yaka ba kamfata guda. Kenan in ya kamfato ya kurkura rabi ya tusuwa rabin i sauran An gane? Ragowat shi zai shaka ya fyace, ɗaya kenan, ya kuma kamfatowa ya kurkura ya zubar ya shaka ya fyace, biyu kenan, ya kuma kamfatowa ya kurkura ya zubar ya shaka ya fyace, uku kenan. In guda zai yi haka zai ga hanci da baki, in biyu zai haka zai ga hanci ga baki, uku zai haka hanci ga hanci baki. Ala kulli halin kamfata uku dai, ko kamfata biyu, ko kuma kamfata ɗaya, ba kamfata shidda ba. Duk in baki zaka uku, hanci uku, shidda kenan. To ba shidda ba, wanga israfi na. Mala ya ce illa anna hadahu sallallahu alaihi wasallam kana alwasla bainahuma, kana alwaslu bainahuma kama fi sahihaini. Haka ya tabbata a Bukhari da Muslim na cewa hada su akai, baki da hanci hada su akai. Bukhari ya kawo hadisin ga nan ba nan 130 ko 86, Muslim ya kawo hadisin shi ma ga nan ba nan 235, ko kuma ga sunan bobi nan dai. Min hadisi Abdullahi ibn Zaid, shi Abdullahi ibn Zaid da muka da ibn Asim, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tamadmada wastanshaqa, ya ce annabi ya kurkura shaka min kaffin wahidatin, da kamfata guda ko kuka tafi guda, tafi guda ya shaka da shi, da shi ya shace. Ashe kaga da dama aka, na dama aka aikin. In ka kamfato da shi, ko sawa kai cikin makai ka ɗobo, ko buta ta ka bungula kan hannun, shi dai da dama aka yi, shi kaka kurbawa da shi, kai fuffufu ga baki ka zubar, sauran hannun daman shi zaka shaka da shi. Amma fyacewa da hannun hagu aka sha fyacewa, a kula sosai. Fa'ala zalika thalatha, ya ce ya kurkura ya shaka kan fata guda har sau uku haka yayi. A kula sosai. Wa fi lafzin, a wani lafazi ya ce tamadmada wastanthara bi thalathi garafatin, ya kurkura ya shaka ya tace da kamfata uku. Malam ya ce fa hadha asahhu ma ruwa fil madmadati wal istinshaq. Duk abin da an karoito ga siffar kurkura da shakawa, to wannan siffar da mun ka faɗa ma, a ɗobo a kurkura da rabi, a shaka rabi, a fyace, wannan ita ce ingantatta, babu wata sai ita. An kula? Walam yaji il faslu, rabewa, bainal madmadati wal istinshaq, tsakanin kurkura da shakawa, bai taba zuwa ba fi hadithin sai a hadisi inganti albatta, kwata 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 ba taba cewa annabi ya kurkura zo ya kurkura ya zubar, ya koma doba ya kurkura zo ya koma doba, sannan ya doba ya shaka, ya doba ya shaka. Ba kamar wasan yara. Eh, saboda haka kun gana yana daga cikin yan wurare, yan turaku da aka son a yi gyara. Idan ya zo ko ka karanta cikin littattafanka na gida an faɗa ma haka, to kaga yanzu ka samu da annabi kai. Kuma farko mun buɗa cewa arwalla ibada ce, kuma ibada ga annabi aka koyanta, babu wanda san ibada, babu wanda san aka ce ma arwalla sai annabi, sai da annabi ya taho. Kaga cewa wa salasu garfatin lil madmada wa salasu garfatin lil istinshaqi, kaga an dai wadi daina, ko ba haka ba? Allah shiga warta musu. ولكن في حديث طلحة بن مصرف عن أبي عن جده رأيت النبي صلى الله عليه وسلم، حديث طرفة بن مصرف، طرفة بن مصرف tuna sunan kakan shi zai zo in ja Allah. Shi Ɗarfa dan Musarrif, to kakansa akwai sunan shi, malaka tuna daga babansa, daga kakansa, babansa shi Musarrif, kakansa shi na nika tunani shine ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kakanka cewa na ga annabi sallallahu alaihi wasallam yafsulu bainal madmadati wal istinshaq, yana in ya zo ga arwala yana kurkurawa daban uku, sannan ya shaka daban. To wannan hadisi an ruwaito shi, walakin la yarwi illa an Talha. Babu inda an karoto hadisin ga sai ga wanga Dalha wanda muka faɗi, an abihi an jaddi, ya ce daga baba ne, daga kaka ne, kaka ne ya ce annabi, na ga annabi. To matsalar hadisin, wala yurafu li jaddihi suhuba, kakan nashi bai taba ganin annabi ba. Kaga an samu hadisin ya bare ko bai bare ba? Ya bare. To shi amma dogarar su. Shi yasa muka ba malaman mu uzuri, Allah shi gafarta musu. Duk da an kai suna da wata 'yan madogara da sun kaɗan riƙe, illa dai baitul ankabuti, madogara baitul ankabuti ba ta da ƙari, ran da in da ka riƙa ta kasa kai shi ɗaya na. To amma dai akwai madun, babu wanda ka danganganta ƙarya ya azama annabi. A zahiri hadisi ya ji an ce, kaga shi kenan. To da kuma hadisin ka san ba hadisi an ka abin gaba, to sai a ta samu waɗannan matsaloli. Allah shiga horta musu. Saboda haka gyara da yau baka kurkura ka shaka so shidda, ɗiba shidda ko ɗiba uku ga duka. Kuma a kula ga dama aka ɗiba aka amfani, amma wajen shaƙewa fecewa hannun hagu sun ce shi aka fecewa da shi. Allahu a'lam.
وكان يستنشق بيده اليمنى ويستنثر باليسرى، وكان يمسح رأسه كله، وتارة يقبل بيديه ويدبر. وعليه يحمل حديث من قال مسح برأسه مرتين، والصحيح أنه لم يكرر مسح رأسه، بل كان إذا كرر غسل الأعضاء أفرد مسح الرأس، هكذا جاء عنه صريحا، ولم يصح عنه صلى الله عليه وسلم خلافه البتة، بل ما عدا هذا إما صحيح غير صريح كقول الصحابي توضأ ثلاثا ثلاثا، وكقوله مسح برأسه مرتين، وإما صريح غير صحيح كحديث ابن البيلماني عن أبيه عن عمر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من توضأ فغسل كفيه ثلاثا ثم قال ومسح برأسه ثلاثة، وهذا لا يحتج به. وابن البيلماني وأبوه مضعفان، وإن كان الأب أحسن حالا. وكحديث عثمان الذي رواه أبو داود أنه صلى الله عليه وسلم مسح رأسه ثلاثة، وقال أبو داود: أحاديث عثمان الصحاح كلها تدل على أن مسح الرأس مرة، ولم يصح عنه في حديث واحد أنه اقتصر على مسح بعض رأسه البتة، ولكن كان إذا مسح بناصيته كمل على العمامة.
Fa amma hadith.
فأما حديث
Ya isa. Da mutum magana ta. Wataratan wasu lokuta, wani lokaci, yastanshiqu bi yadihi al-yumna wa yastanthiru bil yusra. Ba wa kana, ba taratan ba. Wa kana manzo sallallahu alaihi ya kasance yastanshiqu, yana shakawa, shaka ruwan, bi yadihi al-yumna, ga hannunsa na dama, wa yastanthiru, ya fyace, bi yadihi al-yusra, da hannunsa na hagu. Wannan dama haka karatun yake. Wa kana yamsahu ra'sahu kullahu, ya kasance yana shafa kai ne duka. Wannan shi a ka'ida, kuma haka hadisi ya tabbatar, haka yake, kuma shi a zahirin hadisi. Duk da akwai sabanin fuqaha a nan, a Imamu a Shafi'iyya sun ce ko da rabin kai ya samu, a Abu Hanifa ya ce ko da yatsa huɗu sun ka taba kai, ko ba haka ba? Imam Ahmad yana ruwaya tani, Imamu Malikin shi ya ce ra'asu ar-ra'su kulla. Wa kusan konan karatunmu na kurkusa a hadar Ishmawi, wa masu jami'in ra'asi, sai a sa jami'i. To shi an daidai nan kan Malikin ta daidai nan. Yawwa, nan ka an yi daidai. Wani tsohon mai ce kuna dai dawowa, za ku dai dawo. Yawwa, kuna kaza, kuna kaza, tana ai kaga sun fara dawowa. To ai duk inda an kai daidai sai a ce an yi daidai. To ga ka'ida shafa kai akai duka. Imam Malik abin da yasa Allah ya taimake a nan, riƙe cewa abin da annabi ya ka a samai ka ai wani gani gani cewa ya taha duk garin Madina shafa kai suka yi duka, bai taba ganin wanda ya shahi rabin kai ba. Kan haka ya riƙe abi ne, kuma kaga shi a daidai, alamar cewa sunna sun samu ta ga ma'aiki wanda ya zanna cikin su shugaba. Amma in ka bi larabci, to kana larabci na iya baka ko rabi. To Allah, in nice yanzu ni tahi sayan wani abu, in ce na tahi sayan littahi kasuwa, ni ban samu ba, ni to ni ce ma wallahi littahi nan wallahi duk kasuwan nan na wace ta ban samu ba. Hakikatan nika ni duk kasuwa ko da wurin yan littafai. Haka yare ka cewa wurin yan littafai da ni zo. Ehin, duk inda ni ce ma duk kasuwan nan kace na ka zo waje yan nama, sai in ce ah, to mi kai wanda ka littafi mi zai kashe waje yan nama? Ka gani zan ce ma hakan. To amma kuma na ce duk kasuwan nan na yawace ta. To su sun ka ce haka an ka ce cewa an kai an shahe kai ko ku shahe kai, wamsahu bi ru'usikum. Kenan in kash don Allah, in mutu ya buge ka nan haka ɗaya sa ya sa uku ya buge ka haka, mi za ka ce ya buge mi? Haka Allah ce kai ya ce, ya ce duka cikin shahuka, ya ce duka, a'a, ya ce rabi, a'a, ya ce 1/3 ko 1/4, a'a, ba duka ya ce ba. Wa kaifa ma masaha a jaza'ahu, duk yadda ya shafa ya isa. To amma gama malikiya ta, duk da kun ga yanzu nan malikiya aka yi duk na Hausa, ƙasa Hausa ko, amma kun san arwallar yan kasuwa, ku yi hankuri yan kasuwa, a ɗan kasuwa kun san wanda ya kai haka ya kai.
Sai ya mai suwa. Allah yan kasuwa haka suka yi. Ya cire hulla da hannu ya ɗayan fit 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 sai ya sa ya hulla ce. Ko? Kuma an ka tashi magana ce malikiya ya kai. To nan bai malikiya. Eh, hindun ga malik ko masu jami'in rasi. To kuma lalle shi a ka'ida. Duk samun wani kauli cewa kauli kaza malam wane ya ce, malam wane ya ce, ko akwai hadisi kaza, akwai hadisi kaza, bari mu ji wa da malam Ibn Qayyim al-Jawziya zai musu fashin baki. Duk ya wace su. Mi ya ce? Cewa wa kana yamsahu ra'sahu kullahu wa taratan yuqbilu bi yadayhi wa yudbir. Yace wa taratan yuqbilu bi yadayhi wa yudbiru. Wa yudbiru. Amma cewa yadda yayi wa taratan shi ɗaya ya kawo muna matsala ko? Wa kana yamsahu ra'sahu kullahu yuqbilu bi yadayhi wa yudbiru. Shi a ka'ida. Amma wa taratan, to wa taratan wato wani lokaci kaka ya kai. Kaka ya kai wani lokaci. Ka san kuma akwai irin waɗannan masu haka ko? Ko? Eh, waɗannan na 'yan abin gana, na 'yan wuridi na. Arola 'yan wuridi ko? Ha, ba irin ta ba, ba ita ba. Eh, ba haka nan hannu guda. Shi wai, shi ko wai dalili ne ba dai ce an kai masu ra'asi ba. Dukka ya taba ko? To a hannu guda isa. To ba shi as sunna ba, ba a sha kai da hannu guda. A kula, ana sha kai duka kuma da hannu biyu. Kamar yadda ana sha kunnuwa duka kuma da hannu biyu. Baka haka, sannan kai haka da hannu guda. Ba haka nan, ba sunna ta ba. Akwai wanda aka aikin ibada, shi aikin ibada sharaɗi biyu gare kai aikin ibada wadda annabi, kai aikin ibada ɗaya kenan ko? Sannan kuma kai shi wadda annabi ya yi shi. Shi aka dace da sunna. In ka yi wannan aikin ka yi ɗin, amma ba ka yi shi wadda annabi ya yi shi ba, ayya, an samu matsala. Saboda haka shafar kai duka akai. Sannan na biyu, ƙa'ida cikin shafar kai, yuqbilu bihima wa yudbiru. In kun ka diba Bukhari da Muslim duk sun kawo wannan. Bayan ya kawo hadisin sai ya koma kawo ruwaya, ya koma hidda ruwaya, ya ce kana yuqbilu bi yadayhi wa yudbiru. Kun san wannan ma a larabci an yi ta rigima. Yuqbilu bihima, kullu in ka diba hadisin yuqbilu ya ka farawa. Mi ay yuqbilu? In ka ce aqbala fulanu, mi ka ce? Ya huskanto ka ko? Aqbala. To an ka ce yuqbilu kenan ina aka farawa? A harshen larabci haka kenan. Kila an gane ko? Sannan mi wa yudbiru, an ka ce adabara fa, sannan ya koma. A harshen larabci haka hadisin yake. Shi yasa to kakkabe larabci. Sai rawin sahabin ya fassara, ya ce yabda'u bi qafahu. Ehin, sai fara faɗa ma bi qafahu, afwan. Bi nasiyatin ra'si ila qafahu. Bi muqaddamin ra'si ila qafahu. Da an ka ce yuqbilu bihi ma yudbiru, ba bakka haka nan ba, sai an ka ce amma ana fara da gaban kai, ai baya, sannan a dawo. To wannan ita as-sunna, ba a shafa da hannu guda, ba a shafa da kuma yatsu da sauransu. Sai ce wa alayhi yuhmalu hadithu man qal, ya ce to ce wadda an taho an koma, da shi za ka fassara hadisin da ka gani ingantacce da an ka ce masaha bi ra'sihi marrataini. Shuɗi biyu ko? To shi a shuɗi biyun ya tahi ya dawo, shi a shuɗi biyu. In ka ji an ce masaha bi ra'si wahida, ana nuhin ɗiba guda da ya jike hannu ne ya tahi ya dawo, ɗiba gudan aka nuhi. Ba sai da ya ɗiba ya tahi ya dawo, ya saku ya ɗiba ya tahi ya dawo, ba haka ba. A'a, ɗiba guda, amma ya shafa ya tahi ya dawo. To wanda ya ce masaha bi ra'si wahida, ɗiba guda. Ya ce kuma wanda ya ce masaha bi ra'sihi marrataini, yana nuhin aqbala wa adabara. An gane karatun? Har yanzu lafazi gudana, a kula sosai. Sannan ya ce wasahihu, abin da a ingantaccen magana, annahu lam yukarrir masa ra'si, annabi bai maimaita shafa kai. Ya shafa ya dawo, ka ce ɗaya. To bai koma tahiya ya koma dawowa, ya koma tahiya ya koma dawowa. In ya tahi sannan ya koma dawowa. Kuma kun san tahiya daban, dawowa daban. Don gashin manzo Allah yawa gare, in ya tahi gehe na sama ya shafa, in ya dawo na ciki na ya shaho. Kila kun fahimta, saboda haka wani gashi shafa guda na yi mai, illa dai ya shahi ciki ne da sama ne da ciki ne. An fahimci wannan? To annabi bai taba shafa ya koma, ya koma, ya koma ba. Sallallahu alaihi wasallam. Bal kana idza karrara ghasal al-a'dha'i, annabi ya kasance idan ya maimaita shafa gabbai, yayi sau biyu ko sau uku ga sauran gabbai, afrada masah ra'si, shafa kai guda akai. Haka za ja anhu sarihan, haka hito qarara. Walam yasihu anhu sallallahu alaihi wasallam khilafuhu. Sabanin haka bai tabbata ba inda ga manzo Allah haka bai da albatta kwata kwata. Bal ba ma nan fa, ba na tsaya ka jiya. Ma ada haza, duk abin da ba wannan ba.
In ma sahihun, in ma ka ji dai hadisin ingantacce na, amma gairu sahihin, bai karantar da shawa da ɗaya. Bai hito karar ce ma uku ko huɗu ba, in dai ingantacce na. Kai na ra'ayinka na kaga kamar haka an ka ce, saboda kana ba ajami. Wa in ma ka kauli sahabi, kamar inda sahabi ya ce tawadda'a thalathan thalatha, annabi ya arwalla uku uku. To ya ce uku uku, to kaga shi gaba gwari a zai kai kowace gaba uku. To in aka ce uku uku, sai ya ce hannu uku, baki uku, shaka uku, huska uku, zira'i uku, dama uku, hagu uku, kai uku. Haka zai cewa, tunda ce an ka uku uku, haka zai ce. To kaga sahihun, magana sahihi ya ce, amma gairu sarihin, ba karara ya faɗi hadda kai ba. A kula, in ka sa kai ha uku kure na. An fahimci wannan? Sai ce mi waƙa kaulihi masaha bi ra'sihi marratayn, ko inda ya ce masaha bi ra'sihi marratayn, shi ko abin da akan da marratayn nan ya tahi ya dawo, ba ya shaha ya dawo ya koma ya shaha ya dawo ba, ya tahi ya dawo aka nuhi. Kila an gane. To waɗanga duk ingantattu na. Wa in ma sarihun gairu sahih, ko wanda ya ambata uku din, shi ko in ka ji ya ce ya shahi kai sau uku, shi ko gairu sahih, bai inganta ba, shi ko bai inganta ba. Shi ne kaman wani, shi ne ka hadisi Ibnu Bailaman Bailamani, kama hadisin Ibnu Bailamani an abihi an Umar anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, daga Umar annabi ya ce man tawadda fa ghasala kaffaihi thalathan, sai kaza kaza salasan, kaza kaza salasan, kaza kaza salasan, thumma qala, sannan da ya kai wurin ka ya ce thumma masaha bi ra'sihi salasan, sannan sai kai ne sau uku, sannan ya yayi kaza yayi kaza. Hadisin tsawo gare. To ciki zaka ce ar gashi an samu thumma masaha ra'sahu salatan bi ra'sihi salasan, ko Daraqutni ya ruwaito shi, ya ce wa hadha la yuhtajju bi, wannan ba hujja da shi. Ibnu Bailamani, shi Ibnu Bailamani dan gada an kace daga babansa, shi din wa abuhu da baban nasa mudha'afa, duk an rauna su duk gaba da shi da baban. Kaga gadon tufa an kai, ko ba haka? Mudha'afa ne. Wa in kana al-abu ahsana halan, ko da yake baban ya dan dama dama, ya dan dama dama, ahsana halan, amma duka ba a karɓa hadisin su. To kaji ɗaya ko? To akwai wannan biyu, wa hadisi Usman alladhi rawahu Abu Dawud, da hadisin Usman wanda Abu Dawud rawaito. Kun san akwai hadisin Usman ingantacce wanda Bukhari da Muslim ka rawaito, wanda Abanu ya rawaito muna daga Usmanu. To akwai ruwaya Abu Dawud, shi ku ga dai kawo ta. A cikin ruwaya Abu Dawuda sai ya ce annahu sallallahu alaihi wasallam masahara asahu salasan, a ruwaya Abu Dawud ta Usmanu. Wa kana Abu Dawud, to aka kawo sai ya ce Abu Dawud shi da kai ne da kawo ga hadisi, ya ce ahadithu Uthman as-sihahu, hadisan Uthman bin Affan ingantattu kan kullaha dukan su tadullu ala anna Masar ra'si marra. Sai ya ce as-sihahu, ingantattu kan kenan, wanga gairu sahihin. Walam yasih anhu, kai in takaita ma bai taba ingantuwa ba ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Walam yasih anhu fi hadithin wahidin annahu iqtasara ala masi ba'da ra'si albatta. Mu koma can, ba ce maka dukkanin kai ba, bai taba ingantuwa manzo Allah ya shahara bin kai, bai taba shahara bin kai ba. Walakin sai dai ga wani hukunci wanda in ba ka gane fiqhun ba to zaka dambale. Shine mi kana idza masaha bi nasiyatihi kamala alal imama. Ya kasance idan ya daura rawani, rawani na haka, rawani na haka, nan harkon kai ne akwai gashi, ya dan ja rawani ne mai sai baya. To idan ya shafa nan sai ya yi da shahewa kan rawani. To dama ana shafa rawani ko? To tunda ana shafa rawani, miya illa don ya sha rabin gashi sauran rabin rawani? An gano ai kenan. Ana shahawa da rawani, ana shaha babu rawani, ana shahawa rabi rawani rabi gashi. Shi na yayi. To cewa su waɗanda sun ka tahi kan wani sun ka ce ba gashi ba, to su gare su ba a shahawa kan rawani. Sai sun ka ce to annabi ya shawa ga sashen kai, saboda haka jaza masu ala ba'dihi. A to ai ko kuma mun san muna da hadisi ana shawa kan rawani. An fahimci wannan sosai. Yace walakin kana idza masa bi nasiyati kamala ala al-imamati. Kaji ba idan ya shahi tukkuwar kai ne, rabin kai ne farko, to yana cikawa bisa rawani. Fa amma hadisi Anas, amma hadisin Anas alladhi rawahu Abu Dawuda, ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatawadda'u wa alaihi imamatun qitriyatun. Naga manzo sallallahu alaihi wasallam yana arwalla, yana saye da wani rawani qidriya ya ƙasar Yaman. Fa adkhala yadahu min tahti al-imamati, niga ya sa hannaye ne ƙarƙashin rawani ne, ƙarƙashin rawani, ƙarƙashin rawani ya shaho. Fa masaha muqaddamar ras, ya shahi gaban kai nai, hannuwa ne na cikin rawani.
Walam yanqadil imamata, bai kwanci rawani ba, in ji Anas haka ya ce. To shi wanga hadisi ya faɗa ma, fa hadha maqsudu Anas bihi, abin da Anas ka nuhi, anna nabi sallallahu alaihi wasallam lan yanqud imamatahu, annabi warware rawaninsa ba, hatta yastaw'iba masha ash-sha'ri kulli, har ya gami shafa kai duka. A'a, bai yi ba, ba yana bai warware rawani ne ba, ya shahi rabin kai ba, bai warware rawani ne ba. Walam yanfi takamila, amma bai kore cewa annabi ya tunhwaye inda babu muqaddamin ra'asi, tsakiyar kai, bai kore cewa annabi ya tunhwaye shi alal imamati akan rawani ba. Cewa ya sa cikin hannu ne ƙarƙashin rawani ya shaho muqaddamin ra'asi, to ai bai ce bai shahi tsakiyar kai ba. Saboda haka tsakiyar kai ina ya shahai? Alal imamati. Allah sa gani. Ya ce wa qad athbatahu al-Mughira ibn Shu'ba. In kana son farar gaskiya, Mughira ibn Shu'ba ya karantar da mu haka, ya tabbatar da cewa ga da annabi yayi na cewa annabi sallallahu alaihi wasallam da ya shahi rabin muqaddamin ra'asi, sai ya ce sai ya shafi rawani wancan da mun ka fara faɗi, shi annabi Mughira. To shi kuwan ga na Anas kawai da ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya shahi muqaddamin ra'asi yana da rawani, bai ambaci rawanin ba, bai ambaci cikin kai ba, cewa dai an kai Anas bai yi da tun haye magana ba. To ka same ta wajen Mughira ibn Shu'ba, ya tun haye ma magana. Shi na ya ce fasukutu Anasin anhu la yadullu ala nafihi, don Anas ya yi shiru bai faɗi ba, bai nuna ba a yi ba. An gane karatun? Gaba guda malam karanta ta, shikenan mu tsaya nan. Wannan faragara hadisi suke.
فسكوت أنس عنه لا يدل على نفيه، ولم يتوضأ صلى الله عليه وسلم إلا تمضمض واستنشق، ولم يحفظ عنه صلى الله عليه وسلم أنه أخل به مرة واحدة. وكذلك كان وضوءه مرتبا متواليا، لم يخل به مرة واحدة البتة. وكان يمسح على رأسه تارة، وعلى الإمامة تارة، وعلى الناصية والإمامة تارة. وأما اقتصاره على الناصية مجردة فلم يحفظ عنه كما تقدم.
Shikenan, alhamdulillah. Walam yatawadda sallallahu alaihi wasallam, annabi bai taba arwalla ba da dai illa tamadmada wastanshaka, ba ya kurkura ya shaka. Saboda haka kenan riƙe annabi na kurkura na shaka ya dullu ala sunniyatihi, kukula. Amma amuru da an kai na a wanke huska ya dullu ala wujubihi, shi yasa an kai saɓani. Ba sani ba ko mun gane ga usulul fiqhi, idan annabi yana abu kullun an bai ba ku umurni ba, sunnata. Amma in ya ba da umarni ko da so guda, in umarnin ya tabbata dai lalle ingantaccen hadisi ya zo akwai umarni, to abin da ya zama wajibi. Kun fahimci wannan? Ma kamata ya malam ya kara da cewa annabi bai taɓa barin marmara da istinshaqo ba, don ya kara mai ƙarhi, don in ya ce haka yana nufin sunna ta ko. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa baligh fil istinshaqi illa an takuna sa'iman. Manzo sallallahu alaihi ya ce haka nan, ka kurkura ka shaka, ya ce ka kai makora wajen shakawa in ba azumi ka kai ba. Ashe kenan kaga da marmara da istinshaku akwai amru a cikin su, shi yasa malamai sun kace mai wujubu. Ina fata ku gane wannan. Shi yasa Ibnu malamai mu'asirun su Ibnu Ba da sauransu, na malaman mu na yanzu da sauransu, irin Albani da sauransu, sun tafi kan cewa kurkura da shaka wajibai ne. Mu ƙara fitar da wani abu. Allah madaukin sarki a cikin Alkur'ani ya idza qumtum ila, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsulu wujuhakum, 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 ku wanke huskarku. To ita sunna ita ta taho ta faɗa mana ina a huska, dan nan zuwa nan, dan nan zuwa nan, ko da abin da shin huskar ta kunsa. Huska a kenan akwai hwata huska, sannan akwai baki, akwai hanci. Shi yasa sun ka ce umurnin Allah da ya ce faghsulu wujuhakum wa fihi al-madmarat wal istinshaqu. Kun fahimci wannan? Yawwa, sai ya ce faghsulu wujuhakum, sai ka ce akwai huska, kamun huska akwai shinhida, akwai kurkura, akwai shaka, sun shige cikin huska. Sannan ce wa aydiyakum ila al-marafiki, haka nan ko. Sannan ce wamsahu bi ru'usikum, annabi ya ce al-udhnani min ar-ra'si. Kun san hadisi ya tabbata tunda an yi ta shawagi, an yi ta kace ni ce, amma a ƙarshe Albani ya mai darasa mukassafa, ya kawo wajen hanya tahi 10 kan da ya inganta hadisin. Kamun Albani wasu magabata irin su Hakimu da Zahabi da sauransu sun inganta hadisin. Ala kulli halin hadisi ya inganta, in ya inganta kamar yadda Ibn Abdulhadi, ɗalibin mai Tanqih, mai Al-Muharrar, ya ce in ta tabbata, kuma ya tabbata hadisin Annabi ya ce al-udhunani min ra'si, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ba likitan kunne na ba. Saboda haka ba kunne ya kaso ya ma magani ba, ibada aka so ya koya ma. Cewa al-udhunani min ra'si ba likitanci zai ma ba, ibada ya so ya koya ma. Abinda ma'ana ya kanu ya ce yana son ya ce ma ga arwalla in an ka shahe kai kunnuwa cikin kai suke. To can Allah cewa wamsahu bi ru'usikum, to dole ka shahe kunne. Ba sani ko kun gane. Wai inda dogaran malamai da sun kace kurkurar baki da shakawa da fyacewa da kwalkwalar kunne wajibai na, su sun sa kurkurawa da shaka da fyace a cikin huska, kuma Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum. Sannan sun sha kunne cikin kai, shi yasa Allah ya ce kuma wamsahu bi ru'usikum, bi ru'usikum, afwan, can fagasulu wujuhakum, nan kuma wamsahu bi ru'usikum. Ina fata an gane wannan. To in haka na, in dai Annabi na yi tutub bai umurni ba, sunna na. In ko umurni wajibi na, to akwai umurnin ga Annabi ga kurkura da shakawa. Amma ala kulli halin malamai sun aje shi wajibi, sai muka bi mazhaba Abu Hanifa, ya ce in muka ce wajibi wani abu na wanda bai kai karin farilla ba, ko bai kai ƙarfin rukuni ba. In muka ce rukuni ko farilla, in babu shi Allah ta lalace. Amma in muka ce wajibi, akwai arwalla amma kayi zunubi, sai ka nemi Allah gafara. In muka ce sunna, baka da zunubi amma baka da lada. Kun gane kenan? Baka da zunubi an baka da ladan wannan. An fahimci wannan? Allah ya samu gane. To wani abu nika so in faɗi a nan, ku saurara. Walam yatawadda sallallahu alaihi wasallam illa tamadmada wastanshaka. Annabi bai taɓa arwalla ba sai ya kurkura ya shaka. Walam yuhfaz anhu, ba a kiyaye ba a har da ce ga Annabi ba, annahu akhalla bihi marratan wahidatan, ya taɓa kawo cikas ga kurkura da shakawa. Kalima akhalla, khalal, aibi, cire wannan abin. Ya taɓa barin gap, bai kurkura bai shaka ba, a taɓa samu ba. Kun gane wannan? To mu saurara. Wannan haka take, wannan gaba da walam yatawadda sallallahu alaihi wasallam tamadmada wastanshaka, sannan walam yuhfaz anhu annahu akhalla bihi maratan wahida, haka magana take. Ku riƙe min wannan. Ta biyu, wa kadhalika kana wudu'uhu, haka na arwallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance murattaban, jere take, jere, tartib. Aranjin din ga da kaga an yi, wanda ka saba da shi, wanke hannuwa zuwa ga kuwaini, kurkura, shakawa, fyacewa, wankin huska, wanke hannuwa zuwa ga mirfakai, shafa kai zuwa da dawowa, wanke kafar dama sannan hagu. Ba shi ya tartibi ba? To Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa kadhalika kana wudu'ahu murattaban, arwalla Annabi jere take haka. Ku riƙe wannan. Mutawaliyan, sannan bai sa intabal ya ɗauki lokaci intabal. Shi ko abin da an muwalatu, da ka kurkura ka shaƙa, kana gama shaƙawa wankin huska, kana gama wankin huska wankin hannun dama zuwa ga mirfaki, kana gama shi wankin hannun hagu zuwa ga mirfak. Kakkasa tazara, masafa, intabal da yawa. Kakka wanke huska ka gama ka tafi ka ɗanyi wani abu ko ka yi labari ko ka aje ka ce ina jiyawa ne, ya baka labari sai ya kai aya ya dire sannan ka ci gaba da arlakka. Muwala wannan na bai wannan, babu interval, babu me aka ce da Hausa? Da Hausa ne ce aka kallon tazara, babu tazara. Yawa, babu tazara mai faɗi ciki. To kakka ba a haka na shi an muwalatu. Kun fahimci wannan? To haka Annabi ya ka arwalla. Mu saurara, walam yukhilla bihi marratan wahidatan albatta, ya ce bai taba saba haka ba. To wannan magana tana da gyara ita kan. Na farko cewa a tartibu, me hukuncin, ma hukumar tartibu? Tartibu mustahabbun, mustahabbi na, ko kuma bari mu ce mai sunnatun don a ganewa. Amma in kacce a yi ma fiqihu sosai mai zurfi, sai a ce ma tartibul fara'id sunnatun wa tartibus sunani mustahabbun. Kila an gane karatun. Ɗauki jigajigan nan guda huɗu, wankin huska, bari abubuwan da a cikin su ƙanana, kurkar baki da shaƙa ba su. Ɗauki wankin huska, ɗauki wankin hannuwa zuwa ga mirafikai, ɗauki shafar kai, ɗauki wankin kahu, ba su a jigajigai guda huɗu ba? Ba su lafazin Qur'ani ya faɗi ba? Famsahu wa fagasulu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila, ba su asu ba? Wanda Allah faɗe su haka, haka wajibi na a jeranta su a ƙauli Imam Ahmad, sunna na a jeranta su a ƙaulin Malik. Kila an fahimta.
Saboda a lafazin Qur'ani haka sun ka taho, kuma ba a taɓa samun manzon Allah ya akasa waɗanga manya-manya ba. Bai taɓa tuwa ya fara wanke hannuwa ne ba sannan ya wanke huska. Bai taɓa tuwa sai da ya sha haka ya dawo sannan ya wanke huska ba. Bai taɓa wanke ƙawahu ba sannan ya wanke huska ba. Wankin huska an na farko, wankin hannuwa kadimai, shafa kadima, wankin hannuwa, sannan wankin ƙawahu. Kun gane wannan? Suka ce to shi wannan su jeranta su sunna na, Imam Ahmad ya ce wajibi na. To su sunnoni wasu ko ciki akwai kurkurar baki, akwai shaƙawa, akwai kwalkwala kunne ga wasu, ku yi hankuri, ga wasu, ko ba haka ba? Amma mun ce al'uzna min rasi, saboda haka ga wasu wajibi na, amma kwalkwala kunne ga wasu, su ko sun ka ce waɗannan sunanuna. An fahimta? To su tartibu ɗinsu, fara su, komai da su tsakiya, komai da su ƙarshe, la ya durru. An fahimta? Dalili hadisin Miƙidamu, ba Miƙidadu ba, al-Miƙidamu Ibnu Ma'adi ya Karib ko Ibnu Ma'adi Karib, ya ce na ga manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana yana arwalla, ina kiyaye da shi, sai na ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya zo ya wanke hannuwa ne sau biyu. Wanke hannuwa sau biyu, ku riƙe min. Yana gama wanke hannuwa sai na ga ya wanke huska. A'a, to fa sai na ga ya wanke huska, sai ya wanke hannuwa zuwa ga mirafiki, sai ya wanke hannu hagu shi na ga mirafiki, sai ya shafa kai ya dawo, sai na ga ya kurkur kunne, ya kurkur baki, ya shaka, ya kwalkwal kunne, ha, sai na ga wanke kawahu. Hadisi tabbatacce. Wannan hadisi shi ya fidda cewa tartibu gairu wajibin. Shi ya nuna mana cewa magana Ibn Qayyim da ya ce annabi bai taba akasawa wajen tartibi ba, to ba a sallama mai duka, ba a sallama mai duka. In dai a wajen farillai na huska, hannu, zira'i zuwa shafa kai da wanke kawahu, su waɗannan to su tartibanci haka bai ba taɓa gani ya akasa ba. Amma ƙananan ɗin nan yana jinkirtar da su har wani lokaci ya yi su. An fahimci wannan? Kuma suna ta ba da dama, kuma kai haka nan wata rana kayi sunna. A fahimci haka nan, ba kure na ba, don da kure na da Allah ya gyara mai, don kuwa ma kana rabbuka nasiya. No annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi aiki, duk abin da ya aiki koyi aka yi da annabi. Laqad kana lakum fi rasulillahi. Saboda haka hadisi ingantacce, annabi sallallahu alaihi wasallam yana iya jinkirta kurkurar baki da shakawa har bayan wankin huska, har bayan shahwar kai. In ya shahi ka ya dawo, me ya rage? Ba wankin kawahu ba? Shikenan sai ya kurkura ya shaka. Wata rana wannan ba karanta ni ba, haka dai tunani na, kila ban san komai na, haka dai idea ta faɗo min. Na yi totole ba ruwan ba su da yawa. Sai ni ga in ni tsaya sai na wanke hannuna har ya tsatsabal, to ruwan ba su isa. Sai ina kuma ina kyamat in sa ruwa ga baki ga hannuna, ba sani ba ko kun gane. Saboda haka sai ni wanke hannuna, sai ni tuno da hadisin Miƙidamu, sai ni wanke huska, ni wanke hannuwa, ni wanke haka, ni sha haka, ni dawo. Kan da in kai wajen wankin ƙahu sun bar wari. Kila an fahimci wannan. Sai ni kurkura, ni shaka. An fahimci haka? Bayan haka ni ce, ah, kila ko haka annabi ya yi. Sai ni koma buɗe hadisin Miƙidamu, sai ya ce na ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya haito daga yauce, ya yi irin waga arwalla sallallahu alaihi wasallam. Ashe lokacin da duk ga hannuwanka in ka tsaya wanke su ba su tsaftatuwar da baka ɓata ruwa ba kai israfi, don ƙarshe sai ka yi sau uku, sai ka yi uku. In ka yi uku, ka yi uku, ka ji ba su ɗan rage wani ɗan hanane hanane ba ko hamami hamami, to wanke huska da su zai ƙara ragewa, wanke hannuwa zura'i zai ƙara ragewa, wanke hannun hagu zai ƙara ragewa, shafa dawo zai rage. Sannan sai ka samu damar kurkure baki da wanke huska da shafa hannu da hanci. Mun fahimci wannan? Tartibi akwai shi ko babu? Babu tartibi. Haka ne ka son mu ce. Na yi daidai? Ko tartibi wajibi na? Ba wajibi ba ne. An gane wannan? Magana Ibn Qayyim da ce annabi bai taba akasa ba, tartibance yake, ba haka take ba. Allah ya sa mu gane. Muwalatu koha ba ta da hadisi, ba ta da hadisi na i ko a'a. Annabi ya taba raba arwallatai ko ya taba ba da gap? I ko a'a, ba ta da hadisi.
Marfu'u daga annabi. Amma sai mun ka komo sahabbai, don dama in mun ka rasa can sama ina mun kayo? Sai mu koma ƙasa ko? Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa rashidin na tiwa ƙasa. Ehin, da kai ina gani ai gara ka ɗauki ra'ayin sahabi. Sai muka samu hadisin Imamu Hakim. Wata rana Abdullahi bin Umar yana bakin masallaci yana arwalla, ya yi arwalla, ya koro, ya koro, ya koro, ya sha haka, ya dawo. Sai aka ce, "Ya Aba Abdurrahman, do Allah zo ka jiya." Sai ce tau, sai aji abin da ya karo. Kun san naci ya kawo wanki ya dawo, sauran mi? Sai aji buta. Yadda ya bi an ka tece an ka faɗa mai wata magana. Mi an ka faɗa mai? Allah ya wawa na rasuwa, do Allah muna son a taho ka zo kai za ka yi mai sallah. Sai ce tau. Sai ya dawo, sai bai mai da abin da ya yi ba, sai tun haye a wallatai. Kila an fahimta, sai tun haye a wallati. Daga wannan malamai sun ka tafi kan cewa in an ka sa tafriki, tafriki gaira mutafahish, in kun ga diba haka malaman fiqh ka cewa a sa gab gab din da bai muni ba, to babu komi. An fahimta? To sai mu ce mi gab din da bai muni ba, sai sun ka kaddara shi da bushewar gabbai. Sun ka ce idan ka tahi kamun ka dawo har ka rasa ina ka wanke ko baka wanke ba, sun bushe, to tafriqin mutafahishin na yayi over, yayi yawa. Saboda haka komo harko. Amma in ya bushewa, amma in bai bushe ba da ruwa, to mi, to shikenan dora. Duk da wannan malaman fiqh wasu sun gitta mu ga magana, sun ce ala gafarta malam, bushewa ruwa ga gabbai ya dogara ga lokaci zuwa lokaci. Ga hunturu saurin bushewa suka yi, ga damana an zabga ruwa, ruwan ma sun yawa, yana da mai bushe ba. Saboda haka ce muna minti nawa, to shi ya ba mu da, shi ya ba mu da. Kawai dai ashe a koma ga al'ada. An gane ba? Idan dai ka ga abin nan, anya abin ga bai yawa ba, ko ba haka ba? To Allah kana Allah nan ka zo nan Kudus ka te ka dawo ka dibar Allah ka dawo, anya kana ishe ta? Kai ma don Allah ko an ce isa ta kana isuwa? Eh, kaga babu illa. Amma ka zo nan gate ka ɗauko kana arwalla wanhu ya ɗauki, ko ba haka ba? Ka koma ga wani wanho ko ka tai ka dan samu ruwa ga buta, don Allah dan yan momin ka zo ka ci gaba. Kaga babu wani abu, ko ba haka ba? Eh, ko kana arwalla ruwan sun ka bungule ko wani abu ya faru, ka dan samu ga wani ka isuwa, kaga babu wani abu. Amma ka ce ka lalura ka sai ka gama ka dawo kuma ka ci gaba, wannan kuma ka san da walakin ciki. To muna jin bari mu tsaya nan. Allah ya taimaka. Wa kana yamsahu ala ra'sihi taratan wa ala al-imamati taratan wa ala an-nasiyati wal imamati taratan. Shi wanga mun karanta shi, amma iktisaru ala an-nasiya mujarrada falan yuhfaz anhu kama taqaddama. Abinda muka ambata dai Allah shi ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah shi yafe mu. Shugaban mai tsafta ya ce gobe Alhamis akwai shara a masallacin Unguwar Rogo. Masallacin Unguwar Rogo, sharar da an ka saba ana yi ta wata-wata, to gobe Alhamis Unguwar Rogo, masallacin Unguwar Rogo, masallacin da an kai sani da masallacin Cimarai. To subhanaka Allahumma wa bihamdika. Tambaya ce? Ka karanta? Me ce?
Ya gani cikin Alwajiz sunna wani hadisi ya yi magana ana sha
Dan karanta ta.
Mai wannan tambaya ka cewa, "Assalamu alaikum, ala gafarta malam, na gani cikin hadith Alwajizu fi fiqh sunna, hadisi da ya yi bayani wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shafar kai sau uku, yana halatta in yi wannan sunna?"
To da yake lokaci yayi, ya bari karatunmu na sati mai zuwa insha Allah za mu ƙara bayani. Ya da ji abubuwan da aka karanta, an bari ya bari za a ƙara bayani insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.